Gidan Uncle, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, muka dakata daidai inda ni kam na shiga uku na ni Umaima, me yasa mutuwa da ta tashi bata hada da ni ba, ta raba ni da wannan muguwar kaddara? A littafin da ya gabata wurin muka dakata, tun mu wuce kai tsaye. Rufe mata baki yayi tare da daga ta ya ce, "Ya isa ka, ya isa ka, ba wannan ne ya kawo ni ba. Rabonki da abinci tun rana, ki tashi ki ci abinci." Janyo plate din da ya jero gashasshiyar kazar yayi, ya dago ta ya ce, "Tashi ki ci, ko da kaɗan ne, kada ki cutar min da kanki." Ajiyar zuciya ta yi tare da kaɗa masa kai. Da sauri ya kalle ta, ganin tana neman rusa masa budget, ya ce, "A'a, ƙarya kike, wallahi ba za ki kwanta da yunwa ba. Dole ki tashi ki ci, saboda cikinki ko rashin cinki, saboda cinki ko rashin cinki ba zai hana ni abin da ni niyya ba. Gara ma ki ci, kila na tausaya miki na ƙyale ki, kin san dai gidan nan babu mai ceton ki a gurina. Na riga da na san halinsa tun tana ƙarama." Ta riga da ta san halin shi tun tana ƙarama, ya tsani musu a rayuwarsa. Hakan ce ta sa ta ta tashi ta zura hijab ɗinta ta nufo bathroom, ta kuskure bakinta, ta dawo ta zauna, ta rinka yagar naman ba tare da madarar Hollandia ba. Tana cin naman a haka dai sai ta fara da madarar Hollandia ɗin wanda ya sa magani a ciki, ta ci da ɗan kirki saboda dama da yunwa take ji. Ta kwanta. Tana sake miƙewa ta koma ta yi brush, ta dawo yana zaune a inda ta bar shi yana danna wayarsa. Ta tsaya a gabansa tana jin wani nan nauyin bacci na damunta, ta ce, "Uncle, ka tashi, zan rufe ɗakin, bacci nake ji." Ɗagowa ya yi ya ga yadda take neman abincin da za ta dafa, ya miƙe da sauri ya riko yadda take neman abin da za ta dafa. Ya miƙe da sauri ya riko ta, ya zare mata hijab ɗinta yana murmushi na ƙeta. Ya kwantar da ita ya ce, "Idan kin ƙi sharar masallaci, ai kya yi ta kasuwa. Yarinya, duk ses ɗin da nake yi da ke babu wanda na koshi saboda rakin ki. Dama Allah ya sa kina da ni, kin ma sa Allah ya sa kina da ni'ima." To da wannan tunanin ya fara lalube ta, duk yadda ya yi da ita bin sa take, ita ba bacci take yi ba, ido biyu. Ya rinka romance ɗinta yana sarrafa ta har ya kai ga shigarta, ta rirriƙe shi tana jijjiga kanta tana jin zafin gurin. Har yanzu shi ma mamaki tsukewar gaban nata yake, sau uku kenan, amma duk sanda zai shige ta shi ma sai ya yi jarumarsa, sai jarumarsa ta ji a jikinta. Haka ya samu ya shige ta ya fara gurgurarsa yana juya ta duk inda yake so, yana ihu da kukan daɗi. Ita ma duk da ba ta cikin hayyacinta amma hawaye take ji. Ranar kwana yayi yana abu ɗaya, idan ya sauka ya huta ya koma. A daren sai da ya yi mata kusan sau biyar sannan ya tausaya mata ya ƙyale ta, ya san sosai da safe za ta ji a jikinta. A nan ya ƙarasa kwanansa. Ranar da ke Lahadi ce shine ya yi ma yaransa komai, sai 7 ya tashe ta da ƙyar, sai da ya taimaka mata ta tashi zaune, ya sake kai hannu zai taɓa ta, ta ture shi don ta fahimci jiyan ma bai ƙyale ta ba. Ta miƙe da ƙyar tana dafa bango tana kuka, ta shiga banɗaki ta haɗa ruwan zafi ta shiga ciki tana kuka tana cije leɓe tana rufe gurin saboda shigar ruwan nata, jinta take yi tamkar ta shiga barkono. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Ta jima sannan ta yi wanka, ta ɗauraye, ta sanyo tawul, ta sanya hijab ɗinta, ta fito falo. Yana zaune a gefen katifar ya yi tagumi da hannu biyu tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Ta ƙarasa jikin wardrobe ɗin ta buɗe, ta ɗauki dogon riga mara nauyi ta zura. Ranar ko bareziya ba za ta iya sakawa ba saboda kan nononta mugun ciwo yake mata. A zaune take ta yi sallah, bayan ta gama ta haɗe kanta da gwiwa tana ci gaba da rera kukanta, inda shi kuma yake jin kamar tana zuba masa wuta a zuciyarsa. Jin kukan nata yake kamar zubar da dalma a jikinsa. A matukan sanyaye ta taso, ya taso ya matso gabanta ya sunkuyo tare da roƙo hannunta, ta ƙwace da sauri kamar ya zuba mata wuta. Kallonta yake zuciyarsa na ƙara narkewa, ya ce, "Na roƙe ki da dan girman Allah baby, ki daina kukan nan haka, ba na son taɓa min zuciya yake sosai." Ɗagowa ta yi da renannun manyan idanuwanta tana girgiza kai cikin kuka da shi.
Da dashewar murya ta ce, "Ƙarya kake, Uncle Hamid." Dagowa yayi da sauri cikin tsananin mamaki ce, "Ƙarya fa kika ce, Umaima, ni ne nake miki ƙarya?" Duk da yadda take tsananin tsoron shi a baya, amma yau sai zuciyarta ta tsinke. Jin kukan ta yi ta ce, "Eh, haka na ce, Uncle, ƙarya kake, ba ka ɗauki kuka na a matsayin komai ba. Ban yarda cewa ni marainiya ba ce sai a cikin kwanakin nan. Na tabbata da a ce ƙasa bata rufe ba idan iyayena, da a ce ƙasa bata rufe idan iyayena ba, da ba za ka ci mutunci na haka ba. Ka yi amfani da ƙarfin ka raba ni da ‘'yar uwata ƙwaya ɗaya tak a duniya da take kasa bacci a lokacin da kowa yake bacci, ba don komai ba sai don jinin da ke yawo a jikina shine yake yawo a jikinta. Damuwata ta ce, kuma duk inda nake a duniya idan ina cikin wani hali za ta ji a jikinta kamar yadda ni ma nake ji. Ka kawo ni gidanka, ka gina min rayuwata da tsafta cikin tarbiyyarka mai tsauri, ka hana ni kula kowa duk da tarin masoyana, ka kulle ni a gidanka maimakon ka cika ladanka ta hanyar aurar da ni wa miji nagari. Uncle, sai ka bige da zina da ni, ka mayar da ni kamar matarka a cikin kwanaki biyun nan. Ta yaya zaka ce min kukana yana taɓa zuciyarka? Da a ce kukana da gaske yana taɓa zuciyarka, wallahi da ba mu kawo matakin da muke kai yanzu ba. Ka cutar da ni da rayuwata da duk wani masoyina, uncle. Zan iya yafe maka komai, amma ban da wannan. Na tsane ka, Uncle Hamid, na tsane ka, wallahi na tsane ka, uncle. Ai bata iya rufe bakinta bai ɗauke ta da wani gigitaccen mare da ya sata ganin wasu taurari a idanta. Ya riko hannunta biyu ya ɗora fuskarsa a kai, kawai sai ya fashe mata da kuka tare da rungume ta a jikinsa, yana kuka kamar ƙaramin yaro. Sosai kalaman suka jijjiga duniyarsa da natsuwarsa da zuciyarsa. Cikin kuka ce, "Me yasa zaki tsane ni, Umaima? Wallahi ban taɓa tunanin wannan ranar za ta zo ba. Na sani na daɗe ina son ki da burin rayuwa da ke, amma ba irin wannan rayuwar ba, Umaima. So ne wallahi son ki da kuma yanayin tsananin da nake ciki da huɗubar shaiɗan su ne suka illata zuciyata har ta aikata miki wannan zanubin. Na sani na cutar da ke, Umaima, na cuce ki. Ta ya zan gyara kurena, Umaima? Ta yaya ne? Wallahi na yi nadamar cin amanar mariniyar Allah. Ki taimake ni ki sassauta min, ba zan iya jure waɗannan kalaman naki ba, za su iya tarwatsa min zuciyata. Ki faɗa min abin da kike so na yi miki, wallahi zan yi miki ko ma menene, please and please." Har yanzu kuka take ita ma, ko kalma ɗaya tashi bata sanyaya zuciyarta ba, sai ma ƙara tsanarsa da ta ji ta yi. Janye jikinta ta yi daga nasa, ta durƙushe a ƙasa ta ce, "Zan bar maka gidanka, uncle, zan koma gidan daddy saboda kiyayya kai ne, saboda kiyaye kaina daga fushin Ubangiji." Dubanta yake sosai, bakinsa na rawa, yana kada mata kai yace, "Haka na nufin tona min asiri, baby. Dole idan kika koma za a tambayi ba'asi, kuma Sadiya ma za ta tambaya dalili. Me yasa zaki ce musu, kuma me zaki gaya musu idan suka tambaye ki? Ki ma cire wannan tunanin, ba zai yiwu ba. In dai ni ne na yi miki alkawarin ba zan ƙara neman ki ba har sai sanda kika halatta a gare ni. Ki zauna a nan don Allah, kada ki yi wani abu da zai sa a fahimci akwai baraka tsakaninmu. Ni ma zan kiyaye, kin ji?" Ya ƙara shi magana da sigar tambaya. Daga masa kai ta yi alamar to. Ya yi murmushi mai ɗauke da kuka ya ce, "Yauwa ‘yar ƙanwata, Allah ya miki albarka, kin ji? Ki yi maza ki saki ranki, ki zo mu yi breakfast. Yaranki sun tashi tun ɗazun, na shirya su za su tafi makaranta." Dole ba don taso ba ta fito suka yi breakfast ɗin, sai da ya takura mata sosai sannan ta ce, saboda har a lokacin kuka take. Ya ɗauki yaran ya fita, ita kuma ta koma ɗaki ta cire bedsheet ɗinta da ya ɓaci da jini, saboda jiya ba ƙaramar ɓarna ya yi mata ba, kusan jinin har ya fi na ranar farko. Ta jiƙa don ya durje ta sosai. Gurin da jinin ya ɓata ta jiƙa, sannan ta sanya shi a injin wanki ta matse ta fita ta shanya. Daidai lokacin ya dawo, ko kallonsa bata yi ba, ta shige ɗakinta ta kulle, ta canza bedsheet ɗin ta kwanta tare da ɗaukar wayarta ta kira Anti Jamila. Suka gaisa, ta tabbatar mata da ƙalau take, sannan suka yi sallama. Tana ganin kiran Anti Sadiya ta ƙi ɗagawa, saboda ba Uncle Hamid kaɗai take jin haushi ba, har da ita, domin da ta tsaya ta kula da shi da bai cutar da ita ba. Haka wayar ta yi ta ringing ɗinta ta gaji ta katse, ta ci gaba da tunanin rayuwarta. Zamanta gidan uncle ɗinta a baya abun so ne kuma abun sha'awa ga kowa, ganin yadda yayan nata yake kula da ita, amma yanzu komai ya canza, ya zame mata dodo, ta tsane shi. Zaman su guri ɗaya ya zamo silar rushewar rayuwarta. Uncle ɗinta ya zame mata hatsari, tarnaƙaƙin takaici a rayuwarta.
Sai da ta raba dare tana tunani tunani kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Safiyar ranar yau ta kama Litinin, da wuri ta tashi ta ƙara gargasa jikinta, ta fito ta shiga kicin, ta ɗora wa yaran break, ta gama ta gyara falon, ta kunna turarukan wuta, ta nufi ɗakin su, ta tashe su, ta yi musu wanka, ta shirya su, suka fito falo, ta zauna a ƙasa saman filo kujera, ta haɗa musu tea da dankalin Turawa suka ci, sannan ta goge musu baki. Daidai lokacin ya fito cikin shirinsa na tafiya aiki. Sanye yake da suit brown, ya sa ya farar T-shirt a ciki, takalminsa ma brown, gashin kansa ya sha gyara, sai laptop ɗinsa da ke hannunsa da wayoyinsa ajiyewa ya saman center table ɗin da ke gurin. "Good morning, uncle," abin da yaran suka faɗa kenan. Ya sunkuya ya kissing ɗinsu ya ce, "Morning to your my family. Ya kewan antinku?" Mariya ce ta yi saurin cewa, "Uncle, anti ta ji ciwo a kafarta, tafiyanta wani iri, ka kai ta asibiti kaji." Satan kallon ta yi, kanta yana ƙasa tana wasa da yatsunta. Ya murmushi ce, "Okay, zan kai ta. Maza ku je ku ɗauko school bag ɗinku ku zo mu tafi, mun kusa yin late." Yana faɗin haka yaran suka juya suka nufi ɗakin su da gudu. Hakan ne ya ba shi damar matsawa gabanta, ya sanya hannuwansa ya ɗago kanta. Hawaye ya gani kwanci a idanta sun jika. Zara-zaran eyelashes ɗinta ya ja wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, "Look, look me, my lovely sister. Kin san damuwa, kin sa damuwa a ranki, gashi har kin rame. Me yasa ba za ki saki ranki ba? Abin da kaddara ta kawo mana ya riga yi faru. Wallahi duk abin da kike tunani a guri na ba haka ba ne. Ki believing yayanki ba zai taɓa cutar da ke ba, kin ji?" Shekar kuka ta fara yi, ta yunkura za ta miƙe, ya riko ta ya ce, "Kada ke min haka baby, ki bar ni na fita da farin ciki don Allah, kada na je ofis na kasa yin komai." Fisge hannuwanta ta yi ta nufi ɗakinta da gudu, ta faɗa katifarta, ta sake rushewa da kuka. Biyo ta da sauri ya mayar da ƙofar ya rufe, ya ƙaraso ya ɗago ta ya ce, "Na rantse miki da Allah Umaima, ni ba mazinaci ba ne, ki yarda da yayanki please." Ɗaga masa hannu ta ce, "Na ji uncle, tabbas kai ba mazinaci ba ne, tusa saka aka yi kai zina da ni. Ko bindiga aka sa maka a wuyanka aka ce sai ka lalata min rayuwata ko ta ko to na ji wannan tatsuniyar taka. Tashi ka fice min daga ɗaki ko kuma ni na fice maka daga gidan. Na tsani ganin ka uncle, ji nake kamar na kashe kaina wallahi." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Da gaske zaki iya kashe ni baby?" Ta ɗago kai ta kalle ta ce, "Eh, zan iya kashe ka uncle, saboda na tsane ka." Haɗiye wani ƙululun bakin ciki a rayuwarsa, babu kalmar da ya tsana kamar a ce an tsane shi. Hankalinsa gushewa yake duk lokacin da aka ce an tsane shi, amma yanzu Umaima ta mayar da kalmar abincin bakinta. Kansa ne ya kulle gaba ɗaya, ya ma rasa me zai ce mata. Miƙewa ya a sanye ya ce, "Kashe ni tamkar kashe rayuwarki ne baby. Ki rubuta ki aje, wata rana sai kin faɗa min kalmar kina sona kamar yadda kika faɗa min kalmar nan taki mai ciwo, kin tsane ni." Yana faɗin hakan ya juya ya fice da sauri, ya kama hannun yaran ya sa su a motarsa tare da bawa mai gadi umarni ko da wasa kada ya bar Umaima ta fita daga gidan. Kamar ya san tunanin da take yi kenan, suna fita a fara ta fara da kayanta akwatuna, ta sanya hijab ɗinta, ta fito zuwa harabar gidan. A bakin gate mai gadi ya faɗa mata umarnin da mai gidan ya bayar. Juyowa ta yi ta koma falo, ta faɗa saman kujera, ta sake fashewa da kukanta mai ciwo. Sai da rana ta yi sosai sannan ta tashi ta haɗa tea tana sha, tana ji ana ta taɓa bell ɗin falon. Ta miƙe a wahalce ta buɗe ƙofar. Sa'ud ta gani tsaye jikin ƙofar, ta kauce ta shiga tana murmushi ta ce, "Amarya a gidan uncle ɗinta. An ji maza an yi laƙwas, baki ya mutu. Ai Allah ya saka ma uncle, Allah ya saka ma uncle da alkhairi da ya kashe bakin pretending komai ki ce Allah ya kiyaye ki sis da wani ƙato wanda ba mijinki ba. To ai gashi nan yanzu kin tabbatar da abin da ni da Sunaya muka daɗe muna faɗa miki. Ba ƙarya ba ne dama, da farko ba san ranka ba ne, ƙarshe ake nuna ma. Duk wata mace a farkon tarayyarta da namiji, sai daga baya idan ta fara ta fasa garɗin abun sannan ta fara nema da kanta." Zuwa yanzu Sa'ud tsoro take bata saboda kwata-kwata ta lura bata ɗauki abun da Uncle Hamid ya yi mata a matsayin laifi ba. Rabawa ta yi ta zauna a ɗan karkace, kallonta Sa'ud ta yi ta ce, "Ke, ya na ga kina karkace duwawu, ko dai a kuma ne, ko yayi abun yayi yawa?" Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Allah ya isa tsakanin ke Sa'ud, kin cuce ni, wallahi kika saka ni Da kaina na ba Uncle Hamid jikina, wayyo Allah na kai cona. Dariya sosai take kafin ta ce, "A'a, kin ga malama, ba ni na karzo mon ba, rataya aka ban. Ba amma ban ratayan ba, saboda haka babu ruwana. Taimakawa soyayya ne fa. Wai ina matar gidan ne?" Cikin kuka ta ce, "Ta tafi Lagos, kwananta 7, kuma sai nan da kwana 8 za ta dawo." Tafa hannu Sa'ud ta yi ta ce, "He na wawo na, he na wawo, wannan kwai duwar Wannan gida kuwa marmacin tana can tana wa banzan bautan mijinta, tana can tana yawon banza. Mijinta yana nan yana kwasar ganima tabɗi, amma Sadiya akwai 'yar rakiyar mata wallahi, sakaryar banza kawai. Haba wallahi dole uncle ya nema kansa mafita. Kayya, anya Umaima babu wata rufaffiyar magana tsakaninki da Uncle Hamid? Ni fa yanda Saja Uma da Dada suka ƙyale ku a gida daga ke sai shi, kuma sun san matarsa sauna ce, ba zaman gidan ne a gabanta ba, yana bani mamaki. Sannan yadda na ga Uncle Hamid yana rikicewa yayi ta bala'i ko a makaranta idan ya ga muna hira da su Salis, lamarin na ɗaure min kai. Anya ko babu wani abu a ƙasa? Share hawayen fuskar ta yi ta ce, "Don Allah ki ƙyale ni, ki ƙyale ni da maganan nan, ta ishe ni haka." A jiyar zuciya ta ce, "Shikenan, idan ma da wani abu za mu sani, amma lamarinki da uncle tabbas akwai ayar tambaya. Wallahi ba tun yau ba na fahimci uncle na masifar ƙaunar ki, saboda a ƙwayar idansa duk wanda ya san so zai fahimci hakan. Yanzu dai yunwa nake ji, a bani abinci na ci. Na san akwai kajin amarci a gidan nan, amarya babu ɗaurin aure." Tana faɗin haka ta tashi tana dariya, ta riƙo hannunta suka nufo kicin, tare suka yi girki. Sai da suka gama suka ci abinci sannan Sa'uda ta dube ta tace, "Kina shan maganin wankin mahaifar nan kuwa?" Kai kawai ta girgiza ta ce, "Sau ɗaya na sha, uncle ya ɗauke ɓoye." Ba su ba wa hirar muhimmanci ba, suka shiga wata tare suka aikin gidan komai, sannan ta yi mata sallama ta tafi. Tana fita suna dawowa yaran suka yo kanta suka rungume ta, rungume su suka rungume ta. Tana murmushi ta ce, "Na yi missing ɗinku sosai yarana." Dafa kanta ya ce, "Ni fa ba a yi missing ɗina ba ko?" Janye kanta ta yi ta miƙe ta nufi ɗakinta da yaranta, ta cire musu kayansu, ta canza musu wasu, ta sake janyo su suka dawo dining, ta haɗa musu abinci ta ba su, suka baje a falo suna nuna mata homework ɗinta, homework ɗin da aka ba su, tana nuna musu yadda za su yi su yi amfani da shi. A haka ya fito ya same su dining ya nufa, ya zauna ya zuba abinci ya fara ci. Fuzarwa ya yi da sauri, duka suka juyo suka kalle shi, shi ma ita yake kallo, ce, "Ba ke kika girkin nan ba, baby? Ba ke kika yi ba? Taste ɗinki ba wannan ba ne." Sun koyar da kanta ta yi cike da takaici, ta rasa me yasa ya takura mata saboda tsabar salon iskanci. Ko matarsa ce ta yi girki sai ya ce taste ɗin ba hannunta ba ne, ko uban waye ya faɗa masa taste ɗin girkinta daban ne, oho. Kafin ta gama tunanin ya ce, "Tashi, tashi ki dafa min kofi, ki nema min abin da zan ci, ba zan iya cin wannan jagwalgwalan ba. Ko ma waye yayi oho da zaki bani na ci." Haushi ne yasa ta kallonsa ta ce, "Ni ce ba kawai Sa'ud ta taya ni ne uncle." Ya mutsa fuska ya ce, "Sa'ud, Sa'ud fa kika ce, baby? Haba Umaima, wannan kazamar yarinyar ce za ta taya ki girki, girka min abin da zan ci a cikina, bayan kin san ban aminta da girkin kowa ba bayan naki? Me yasa zaki bani har na kai shi bakina? Umaima, kin san irin bata min da kika yi kuwa? To bana so, kada ki ƙara abincin mutum uku na yadda zan ci a rayuwa. Kada ki ƙara abincin mutum uku kawai na yadda zan ci a rayuwata, daga na Hajiya Uma sai naki sai na Sadiya, ita ma a lalura, a alal lalurati ne, saboda na san dole ne wata rana na ci, tunda ba za ku dawwama guri ɗaya ba. In ma kun tabbata akwai ranar da ba za ki samu damar girka min ba, baby, kada ki ƙara bani abinci da ba hannunki ne kaɗai ba. Kin fahimce ni? Kada ki ƙara bani abincin da ba hannunki ne kaɗai ya dafa ba, in dai kun haɗu kun ka cakuɗa shi, bana so." Yana faɗin haka ya tashi ya kalli yaran ya ce, "Time is sallah, maza ku tafi ɗakin ku, ku yi alwala ku yi sallah. Anti za ta yi wa mijinta girki." Miƙewa suka yi sum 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 suka shige ciki, saboda yadda yake faɗa sun san babu wasa gurin uban nasu. Suna cika Suna cika takurawa zai daka musu tsawa ko ma surburbuɗe su a gidan nan. Matsawa ya sa sun koyawa ya yi daidai fuskarta, tana ƙoƙarin matsawa ya sa hannu ya tallafo kanta, ya haɗe fuskarsu da tasa, ya ɗora dogon hancinsa saman nata. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗora harshensa saman lips ɗinta, yana tsotsar shi tare da lumshe idonsa. Ya sake matso da ita jikinsa sosai, ya tura harshensa cikin bakinta da ta datse haƙoranta, jikinta na rawa da haka har ya samu ya zurra shi gaba ɗaya, yana tsotsa kamar mai shan sweet. Hannunsa ya sanya ya riƙo waist ɗinta yana shafawa a hankali har ya zuwa tudun mazaunanta, yana sakin wani irin nishi mai rikita tunani. A hankali ya ɗora hannuwansa saman boobs ɗinta yana shafawa da matsawa. A natse tudun rigar jikinta da bare ya hana shi yin su yanda yake so. Ta ƙwace bakinta da ƙyar tana fusgen numfashi, ta yunƙura za ta miƙe, ya cafko ta ta faɗa cinyarsa, ya sanya ƙafarsa ya harɗe ta. Ya fara ƙoƙarin ɓalle batul ɗin rigarta, ta riƙe hannuwansa tare da sakin kuka cikin rawar murya ta ce, "Don girman Allah kai haƙuri uncle, sallah ake fa ake." Tana rufe bakinta ya ɓalle batul ɗin, ya sanya hannuwansa biyu ya kama cikakkun ƙosassun breast ɗinta yana murzawa tare da lumshe idonsa. Yana jin wani mugun daɗi inda ita kuma take kuka. Sun koyar da kansa yayi, ya sa bakinsa ya kama breast ɗin nata yana tsotsar shi, yana lumshe ido, yana sakin wani nishi mai ƙarfi tare da ƙara tura boobs ɗinta a bakinsa kamar zai haɗiye su. Kuka take sosai tana kiran sunansa tana ture shi. Da ƙyar ta iya nasarar ya sake ta, ta miƙe da gudu ta faɗa ɗakinta, ta datse tare da zubewa a jikin ƙofar, ta saki kuka mai ƙunji tana kiran Allah, ya Allah, ya Allah. Duk wata kalma da ke bakinta ta ƙare, ta rasa ma wace kalma za ta faɗa mishi. Miƙewa yana tangaɗi da layi a barsa, ta miƙe sosai sai harbin iska take yi. Ya nufi ɗakinsa ya faɗa saman gado ya rubda ciki, yana ƙara matse penis ɗinsa a tsakanin cinyoyinsa, yana wani irin vibrating, yana juyi tare da mukurkusuwan azaba. Iya jiya ɗaya da ya ɗaga mata ƙafa, ji yake kamar ya shekara bai yi sex ba. Shi kam ya shiga ukunsa a rayuwa. Anya ya zai yi? Wayyo Allah. Ya yi da na sani, ya yi da na sani ma da ma bai ɗanɗana wa kansa masifar da za ta ƙarasa kashe shi ba. Ya jima yana juyi kafin ciwon da yake ji ya fara lafawa, ya miƙe da ƙyar ya shiga bathroom ya sake sakarwa kansa ruwa, wai ko zai ji sauƙi, amma ina dawowa ya yi kwanta tare da jan blanket ya rufa, yana saƙa abubuwa da yawa a ransa. Ya zama dole na fito na nuna wa duniya baby matata ce ta sunna, ko don na samu sauƙin masifar da nake ciki. Shekara 5 da aure na akan ta ba tare da ta sani ba. To wai kaka ma ya sanarwa da daddy ya ɗaura min aure da Umaima kafin rasuwarsa kuwa? Amma me yasa idan ya sanar masa bai taɓa faɗa min ba? Me yasa bai taɓa nuna min ya sani ba? Lokacin da na nuna masa ina son aurenta ya hau ni da faɗa, har yana ce min kada na kuskura na fito da maitata, ni uba ne a gurin Umaima. Me yasa idan ya sani bai taɓa nuna ni a matsayin mijin da yake mawa baby burin zama da shi ba? Kullum zancensa baya wuce so yake baby ta gama secondary, ya nema mata admission ta juya digiri, sannan ya bata damar fitar da mijin aure. Bai taɓa cewa yana yanta min ita ta zama matar aure kamar kowace ba. Tambayoyin da ya yi dinga zazzagowa kansa ne kenan, amma babu amsa. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace shi da mafarkin Umaima kala-kala. Da gari ya waye ma duka yanda ya so da ta fito su gaisa taki, ko yaran bata shirya ba, sai shi ne ya yi musu komai, ya dafa musu Indomie, ya zuba musu a lunch box ɗinsu, ya ajiye mata ƙaramar takarda a saman dining ɗin suka tafi. Tana jin tashin motarsu ta miƙe daga kwanciya ta fita zuwa falo, ta kulle ƙofar da ke saboda Hamid tsoro yake bata. Ƙaramin aiki ne a gurinsa ya dawo gidan. Dining ta nufa ta fara buɗe kayan da ta gani a kai. Kunun gyaɗa ne ya dama musu, sai farfesun ragon ruwa da ta tea da kuma butter bread, sai cheese. Kunun ta sha, sannan tana ci, tana cin kifin, tana mamakin yadda Uncle Hamid ya iya girki fiye da matarsa Sadiya. Duk sanda Anti Sadiya ta yi musu girki ba sa iya ci na kirki. Wannan yasa dole ya ɗora wa Umaima alhakin girki a gidan. To ina ma ta samu damar zama a gida balle ta mai da hankali ta yi wani girki mai daɗi.
Idanta ne ya kai kan takardar da ya sakale jikin tea flask ɗin. Ta kai hannunta da sauri ta ɗauka ta fara warwarewa. "My wife," ta ga ya rubuta da manyan kalmomi. Taɓe baki ta yi ta gangara ƙasa don ganin abin da ya rubuta a cikin. Kin kwana mala'iku suna tsine miki saboda rashin sanin wallahi ba zan taɓa cin amanar maraici ba. Baby, ke ɗin tawa ce, ba na shuka a ƙasar da Allah ya haramta, kuma ba na cin itaciyar da Allah ya haramta. Allah ya haramta ta a gare ni, ki yarda da ni. Taɓe baki ta yi cike da haushi da takaici da baƙin ciki da ta duƙunƙune takardar ta jifa da ita a fili ta ce, "Aikin banza. Na nawa kuma? Sau nawa ka ci itaciyar da ta haramta a gare ka? Sau nawa? Wannan kuma sai dai ka faɗa." Tsaki ta ja ta miƙe ta shiga ɗakinta ta kwanta, kasancewar yaron idan suka tafi makaranta tun safe sai 5 idan ya taso yake zuwa ya ɗauko su. Sai wajen 3 ta tashi ta shiga kicin ta ɗora musu abinci, tuwon shinkafa ta yi musu miyan agushi sai lemu citta. Tana kicin ɗin suka shigo gidan. Ihunsu ta jiyo ta yi murmushi ta ji yadda suke kwala mata kira. Ji ta yi an rungumo ta ta baya, gabanta ya faɗi saboda ko ba a faɗa mata ba ta san Uncle Hamid ne. Ƙamshin turarensa kawai ya isa isar da saƙon zuwansa guri. Bakinsa ya ɗora a gefen wuyanta ya yi kissing ɗinta yana tura hancinsa yana shaƙar ƙamshin gashin jikinta. Ya ce, "Barka da gida, my love." Ƙasa ta yi da kanta tare da ƙoƙarin janye jikinta. Ya sake riƙo ta ya ce, "Yayanki yana jin yunwa, baby." A sanye ta ce, "Ai na gama abinci." Sake tura kansa ya yi saman wuyanta yana lasar gashin wuyanta yana hura mata iska a bakin ta. Wani irin yanayi take ji, ta ji salon nashi yana ratsa ta. Da sauri ta janye jikinta ta yi hanyar fita. Ya riƙo hannunta ta juyo a fusace, idanuwanta fal da ƙwalla, ta ce, "Na gaji da halinka, uncle, wallahi bar maka gidanka zan yi, ba zan iya wannan jarabar taka ba." Yadda ta yi maganin ne ya bashi dariya, ya saki mata hannunta ta fice da gudu ta fada ɗakinta tana kuka. Na da Maliha da suke jiranta suka bi ta da sauri. Mariya ce ta kwantar da kanta a jikinta ta sa kuka. Na ita ce mai wayon ta ce, "Yanzu kullum sai uncle ya saka ki kuka, anti? Rannan ma ina jin ki kina ta kuka kina cewa ya bari ba kya so, shi ma yana ihu yana ban ji me yake cewa ba, amma dai na ji kina cewa da zafi ya daina. Anti, dukan ki yake ko?" Dago fuskarta ta yi da ta kalli Nihal da take zare ido take zare zance, wato yarinyar nan tana ankare da duk abin da yake faruwa a gidan kenan. Bata ida wannan tunanin ba ta ji Maliya ta ce, "Jiya da daddare da uncle ya ce mu zo mu yi sallah, na dawo zan kawo ƙarar ya Nihal, anti na ga uncle ya ɗora ki a cinyarsa yana sha miki wannan abun, kina ta kuka kina ce masa ba kya so, amma ya ki dainawa." Ta nuna nononta. Kallon yaran take a matuƙar tsoraci ta ce, "Na shiga uku na." Tsawa ta ji ya daka wa yaran wadda ta sa dukkan suka kankame, ya nufo su da sauri ya fice. "Wato ku munafukai ne ko? Kenyal, har kin iya tashi da daddare ki ji abin da ke wakana ko? Wallahi sai na zane ki. Ke ma Maliha, da na ce idan kun yi sallar ku zauna a ciki shine kika fito ko? Duk za ku min bayani." Yana faɗin haka ya cafko Maliha don ta fi ba shi haushi, wai har faɗi take ta gan shi yana sha Umaima nono. Ita ma ne cafko ta yayi ya fito da su falo ya zuba musu abinci suka ci, sannan ya ce su yi kneel down. Ya zuba abincin a plate ya ɗauka ya nufo ɗakin Umaima don ya san idan ba takura ta yayi ba ba za ta ci abincin ba. Yana shiga ta miƙe ta fara ja da baya, ya ajiye abincin ya nufo ta, ta rinka janyewa har sai da ta kai ƙarshen ɗakin, sannan ta durƙushe a ƙasa ta rushe da kuka ta ce, "Kana jin abin da yaran nan suke cewa, uncle? Wallahi ina jin tsoro kada su faɗa anti, dan Allah ka fita, ni dai ka fice min daga ɗaki." Shiru ta yi lokacin da ta ji ya sa hannuwansa ya ɗago ta ya ce, "Na ji, ni ba ƙorafi na zo ki mini ba, abinci na zo na baki saboda haƙƙina ne na ciyar da ke kafin ke ma ki saba ciyar da ni, ki daina guduna." Ture hannuwansa ta rinƙa yi tana cewa, "To naji, naji, zan ci, amma ka fita, ni dai ka fita, bana son ganin ka." Murmushi yayi ya sake ta yace, "Is okay, maza ki je ki ci, sai kin gama sannan zan fita." Juyawa ta yi ta koma inda ya ajiye abincin ta ɗauka ta fara ci, tana tura shi da ƙyar. Zama ya gabanta ya zuba wa ƙirjinta ido yana Issa ma irin daɗin da yake ji idan ya ji su a hannuwansa. Damƙe hannun nashi ya yi yana lasar bakinsa har sai da ya ga ta ci sosai, sannan ya tashi ya zare makullin jikin ƙofar ya fice, ya nufi masallaci. Bin bayansa ta yi da kallo, ganin ya zare mata makullin ƙofa ya sa ta sake wani sabon kuka. Gurin yaran ya koma ya ɗaga su ya ce, ba na son gulma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu shiga abin da babu ruwanmu, saboda haka in dai na ji kun faɗa wani wannan abun sai na saida ku. Anti laifi ta yi min, shi yasa na hukunta ta, kun ji? Tsugunawa suka yi suka ce, to mun gode uncle. Ɗakin su ya shiga ya saka su suka yi alwala sannan ya fita. Ita ma sallah ta ta zauna saman sallah tana neman tsari daga sharrin uncle ɗin nata, don ta lura bashi da imani ko kaɗan. Bai shigo gidan ba sai bayan isha, ya wuce ɗakinsa ya yi wanka ya yi shirin baccinsa na musamman, ya ɗauki wayarsa da kiɗin ɗakin nata ya fita. Yana murɗawa ya ji shi a buɗe. Ya yi murmushi tare da shiga ɗakin, ta miƙe da sauri ta matse jikinta ta manna bango. Dariya ta bashi sosai, yana dariya yana matsowa gabanta har ya cafko ta ya haɗa ta da jikinsa, ya ɗaga ta cak ya ɗaura ta saman katifar ya kwanta a gefenta ya ce, ni na daɗe ban ji labarin matsoraciya irin ki ba, ki saki jikinki ki ware kawai, ki ba da kaya ki karɓi kaya yarinya. Kuka ta saka masa, ya rufe mata baki ya ce, shut up, oya shut up, ba na son ku. Wayarsa ce ta yi ringin, ya kai hannuwansa ya ɗauka. Wife, sunan da yake yawo akan sensor ɗin kenan. Ya yi murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa, ya kara wayar a kunnensa tare da sallama. Amsawa ta suka gaisa ta ce, uncle, wai me yake damun baby ne? Kwana biyu idan na kira ta bata ɗauka, ko a WhatsApp idan na yi mata magana bata buɗewa, balle ta yi min reply. Ko dai ka yi mata laifi ne? Don last call ɗinmu da ita ta ce tana son tafiya gidan Hajiya Umma, idan na dawo sai ta dawo. To, don jin amsan da zai ba ma matarsa, ku kasance da ni a littafi na uku, ai na huɗu, domin samun amsar da zai ba ma matarsa. Daidai abin da na sani bai da amsa. To, ko da yake yana ikirarin matarsa ce, kakarsa ya ɗaura masa aure da ita. Lallai kan babbar magana. To, gidan uncle kenan. Mu haɗu dai a littafi na hudun don jin yadda abin zai kasance. Gobe shi ma insha Allah.